أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan farfajiya mai albarka don ci gaba da wayan ma da ‘yan uwa kai a irin ƙarerake da Wahabiyawa suke ma waliyan Allah irin su Maulanmu Shehu Ahmadu Tijani da irin su Maulanmu Shehu Ibrahim Inyasi da kuma irin su Sidi Abdulkadir Jilani. To, kamar yadda kuka sani, wannan yaro Alkanawi na sa shi a gaba, duk karatun da ya yi sai na warware. Ya kira ni duk da ya samu kanshi a wani group, ya kira ni kusan su uku, ashe duk kiran da yake yi min yana rikodin na ɗaya da na biyu. To, da yake yakan kira ni ne baktatan, shi sai ya shirya, ya tanadi abin da zai faɗa min sai ya kira ni kawai kai tsaye, sai ce kuma a daidai lokacin yake son yi magana da ni. To, bai san kuma cewa abin ba wai sai an duba littafi irin karatunsu ba ne, abin a ka yake. To, da na fahimci cewa rikodin yake yi min, ya kira ni na uku, na fahimci rikodin yake, to da ya kira ni na huɗu, ni ma sai na danna rikodin. To, da na danna rikodin, duk abin da muka yi tun daga farko har ƙarshe na yi rikodin ɗin shi. Sai da muka gama, shi ma ya ce min, to yanzu kana yi ne fa a live, mutane suna jin ka, ka ji irin yaudarar ko? To, alhamdulillahi, abin da zai tabbatar maka da ƙaryan Wahabiyawa, Alkanawi maƙaryaci ne, har irin su Imamun Nawawi a cikin Riyadu Salihin na gashi Alkanawi bai bari ba sai da ya sharara musu ƙarya. Yana tunanin irin nasu karatun ne da za a faɗa ma abu ba za a ce kawai a shararo ƙarya a cikin littafi abin da babu shi. To, abin da Alkanawi ya min kenan. Ni ina ƙalubalantarsa akan karatukan da na yi akan fama ahadun min awliya illahi kullihim yusakki nisabahu a aliya jannati bidun hisabi wal iqabi siwa ana walau amilu fi zambi kulla jarimati. To, da yake Alkanawi maha'incin addini ne, da ya kira ni a wannan abin da ne mai raddi na tura mai ya ji ya gani, ya kamata mu yi magana akan wancan abin ne, sai ɗauko wani abu na daban. Saboda ya san na bige shi da hujjoji, na mai raddi lafiyayye, ba zai iya da wancan nukuɗar ba, sai ya ɗauko wani abu na daban. Sai na ce, to duk abin da ka ɗauko a cikin Jawahirul Ma'ani, in dai ya inganta maganin Shehu Tijjani ne, to ni kuma zan bashi kariya. Domin na gaya mai Jawahirul Ma'ani kala biyu ne, akwai mai rimahu, akwai wanda ba shi da rimahu. Mai rimahun nan akwai da sisa abubuwa da aka sa, wanda Maulana Shehu Ibrahim Inyas Senegali ya faɗa a cikin wannan littafin da kuke gani, Albayanu wa Tibyan al-Tijaniya wa Tijaniyin. Kun gani, Maulana Sahibul Faida. A cikin wannan littafin gashi, in ka duba shafi na 7 zaka ji inda Shehu Ibrahim ya ce iftira'ul kazibi ala Sheki Tijani waddasi fi nuskatil madabu'ati min kitabi Jawahirul Ma'ani. Akwai ƙirƙiran ƙarya da aka yi ma Shehu Tijjani da kuma da sisa a wani bugu na Jawahirul Ma'ani da aka yi nan a bata Shehu Tijjani. Gashi a ciki abin da Shehu Ibrahim ya ce: wa ana amliku nuskatan min Jawahirul Ma'ani bi kaddil mu'allif al-khalifatul Hajj Ali Harazimi Burada allati kanat fi hauzati Shaykhi al-Khatim Tijani. Yace na mallaki wani Jawahirul Ma'ani wanda wannan Jawahirul Ma'anin da rubutun khalifa muwallafi shine Alhaji Ali Harazimi Burada, wanda take wurin kiyayewar sheku, wanda yanzu haka tana wurina, wannan tana wurina. To, wannan Jawahirul Ma'ani shine Jawahirul Ma'ani wanda yake ingantacce. Amma shi Ibrahim sai ya ce na ga wata Jawahirul Ma'ani wanda annan nuskatal madabu'ata min Jawahirul Ma'ani wa hiya al-mudawalatu bayna al-ikwani tahtawi ala ashiya'a kasiratin la wujuda laha fi nuskatil mu'allifi. Amma na ga wata Jawahirul Ma'ani da aka buga wanda ba irin wanda yake wurina ba, akwai abubuwan da in ka duba ba za ka samu a wancan ba, an sa waɗansu abubuwa kuma an cire. To, iyayensa Alkanawi su suka je suka sa wannan abu dan a bata Shehu Tijjani. To, na gaya mai Shehu Tijjani abin da ya ce Cewa iza samitum anni shay'an fazinu bi mizan shari'i, duk abin da kuka je na faɗa ni Tijjani ku auna shi da ma'aunin shari'a. Fama wa faqa fa ku zuwa ma qala fa fatrukuhu, abin daidai da shari'a ku ɗauka, abin da ya saba shari'a ku watsar da shi. To Alkanawi maƙaryata maha'inta su ne suka yi da sisa. Gashi in ji Shehu Ibrahim, Albayan wa Tibyan ko Albayan wa Tabyin an Tijaniya wa Tijani, gashi na Shehu Ibrahim Inyas. Na ce mai to in dai ya inganta maganar Shehu Tijani, ni ko zan bashi kariya. To sai ya sake layi, maimakon ya bari mai magana akan fa ma'adun min awliya Allah kullihim yusakkinu sabu a aliya jannati bidun hisabi wal iqabi suwa ana walau amilu fi zambi kullu jarimati, maimakon ya bari mai magana akan wannan sai ya sake ya kamo wani. Alkanawi da yake maha'incin addini ne, kama kama ne a karatun ba ilimin, ya sake ya kamo wani abu. Sai ya ƙara ɗauko min magana akan wai Shehu Ahmad Tijani ya ce walaisa li ahadin minar rijali an yudkila kafata ashabihi jannata walau amilu min az-zunubi ma amilu walau amilu min al-ma'asi ma amilu illa ana wahadi. Sai ya ɗauko wannan kadiya. Na ce to ai wannan kadiya ni ban biyo ta kanta ba, ban tattauna ma a kanta ba, domin raddin da nake maka ban kawo kai ba. Maimakon ya bari mai magana akan raddin da ne mai abin da na kawo kai, sai yake ɗauko wani sabon abu. Ya zata ni kan wallasa ne zai kore ni. Ƙarya kake, Alkanawi. Eh, daman hilar ku da dabarar ku. Sai ni Muniru Koza ya gaya lokacin da suke tattaunawa da Malam Musa Asadus Sunnah, irin hilar ku da dabarar ku, ga maudu'i sai ku sake ku kamo wani wuri saboda san zuciya, saboda san zuciya. To bari ka ji, ana nan da yake haka haka suke burin su. Manzon Allah ya ce man ta'allama ilman, wallahi duk wanda ya koyi ilimi, li yubahiya bihil ulama'a, dan ya ma malamai alfahari da shi, aw yumariya bihi sufaha'a, ko kuma ya jayayya da jahilai, aw ya qabila afidatan nasi ilaihi, ko dan ya jawo zuciyar mutane zuwa gare shi a ce wani mai ilimi ne. Annabi ya ce fa ilan nari, da shi da ilimin duk suna wuta. To wannan shine matsaya ta Wahabiyawa irin su Alkanawi. Yaya za su yi su tara jama'a? Yaya za su yi su ainihin jawo zuciyar mutane a ce, amma in bacin haka ba kai man ƙala ana falaisa huwa. Wai na karanta mai wannan karin maganan ta Larabawa, na ce Larabawa suna cewa man ƙala ana falaisa huwa. Wai a cikin wani litta? Wai wannan ma hadisi ne? An gaya maka mu ba mu san hadisi ba ne? Shugaban malaman hadisi na Afirka gabaki ɗaya a cikin ku yake, a cikin mu yake, Maulana Sheikh Sharif Saleh Maiduguri. Da Afirka duniya ta sallama shine Afirka ba wanda ya bi sanin ilimin hadisi. To an gaya maka mu ba ma karanta ilimin hadisi ne? Na gaya mai karin magana ne na Larabawa, wai a wani littafi ya zo? Na ce dukkan karin maganar Larabawa ne ke zuwa a littafi? Lisan ne ba, hiwar kalam ne ba. Dukkan maganan karin Larabawa an ce karin Larabawa sai ya zo a cikin littafi? Man kala ana falaisa huwa. Za ka je na cewa aini ban isa, wani bai isa in zauna da shi ba sai dai irin su prof kayawa. Profesa Ibrahim Makari ya yi maka nisa, ya yi ma duk malaman Wahabiyawa na Najeriya nisa. Wallahi ba su isa ba. Ko shi Shek Shatima Almiskin, Dr. Shatima Almiskin ba tsaran Musa Asadus Sunnah ba ne da yake ƙoƙarin haɗa su muƙabala. Ai abin da yasa ba za mu yadda ya zamanta cewa Shek Dr. Shatima Almiskin ya zauna da ainihin Musa Asadus Sunnah ba, sai dai a kawo irin su Daurawa. Domin shi ainihin Almiskin sa'an su Daurawa ne, ba sa'an Musa Asadus Sunnah ba ne. Ba sa'an shi ba ne. Irin su Shu'abul Fatih Asani, irin su Sheikh Nasir Ado Musa, irin su Sheikh Junaidu, su ne tsarora na ainihin Musa Asadus Sunnah, amma wallahi ba Dr. Shatima Al-Miskin ba. Ba tsaran shi ba ne, sai dai a kawo irin su Kabiru Gombe ko a kawo irin su Daurawa. An gane ko? Ko a kawo irin su Dr. Abdallah Gadon Kaya. To irinsu ne za a iya haɗawa a ce za a yi debate tsakaninsu da ainihin Dr. Shatima, amma wallahi ba tsaran Musa Asadus Sunnah ba ne. Yauwa, muna ƙara gaya muku shi yasa, amma ba don koyo saboda me, ai in ya zauna da shi ya ƙara mai daraja ne. Wallahi in Dr. Shatima ya zauna da Musa Asadus Sunnah, ya ƙara Musa Asadus Sunnah daraja. Sannan ina so in gaya muku wa'innan mutane wallahi maha'intan addini ne, maha'intan addini ne. Ka shiga taitayinka kai Alkanawi, ka shiga taitayinka, ka shiga taitayinka, ka shiga taitayinka. Baka da ilimin komai sai surutu, sai san girma, sai san girma,
To wurdi ai shine wannan wurdin istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, shine wannan wurdin. Man taraka hazal wirda, wanda ya bannan wannan wurin. To menene wurdin? To ai dama na annabin ne. Shehu Tijjani ya zo da na annabin ne ai. Shehu Tijjani ba ya zo da sabo ba ne, na annabin ne dai, istighfari, salatin annabi, irin wanda manzon Allah yayi, wanda yake cewa inni la astaghfirullah fi kulli yawmin aksar min 70 marra. Annabi shi ma ya sa adadi. Shine dai abin da ake nufi. Kaga dai yanzu ka kira ni, ban ma san zaka kira ni ba, baktatan ka kira ni.
Jauhara kuma a wani waje? Sai ka kamun inda shi aka same ta.
To yanzu ka sauka akan maganan wancan, yanzu ka duro maganan jauhara.
Kamun hadisin da jauhara ita zo, tunda ka ce ai na manzon Allah Shehu Tijjani ai ya maimaita.
To ina so ka kawo min hadisin da salatin, ina so ka kawo min hadisin da salatin Tunajjina wanda Shek Abubakar Gumi yake karantawa bayan karatu. Saurara, ina son, bari ka ji, ina son salatin Tunajjina da Abubakar Gumi yake karantawa. Ina son salatin Tunajjina.
Tambaya kakkai mun tambaya.
To zan baka amsa, zan baka amsa. To zan baka
zan kawo hadisin jauhara.
To zan baka amsa. Amma a musulunci akwai
Ba na amsa ba wai amma ba, ba na amsa yanzu zaka ban amsa.
To shine man sanna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyama. Wani abu da baya cikin addini, saurara, saurara, saurara mana. Ai akwai abubuwa yanzu ma da kai ma da kake ta'ammali da shi na addini wanda ba manzo Allah ba ne ya zo da shi, amma mai kyau ne, amma mai kyau ne. Ya zaka ce babu ruwanka? Yanzu salatun Tunajjina, yanzu salatun Tunajjina, ka kawo min littafin da Sheikh Abubakar Gumi yana karantawa a nan gaban mu, a nan gaban mu. Ni na sha zuwa tafsirin Sheikh Abubakar Gumi in zauna a nan gaban mu a Kaduna, ya sha karantawa. Ka kawo min littafi, babu.
Daman na baka wannan daman ne dan daga zaka iya ko ba zaka iya ba.
To me rashin iyawa? Yanzu na baka amsa ko ban baka ba?
Na ba, a'a, ni baka ban amsa ba.
Man sanna sunnata, in kawo maka hadisin manzon Allah, in kawo maka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka ce ban baka amsa ba.
Kulle ka.
Ka ce ban
Wancan hadisin shi shi kadai ne.
Ka ce ban
Sanna fil islami sunnatan hasana, me ka'idan malamai gurin yin magana akan wani hadisi? Akwai jam'u atrafil adilla. Shi wancan hadisin shi shi kadai ne, me kuma sababul wurud na wancan hadisin? Ga mun.
Ko ba shi kadai ba ne, amma abin da na kawo shi, ita Jauharatul Kamali, ita Jauharatul Kamali.
Shi kadai ka zaɓa.
Ita jauha
Zancen manzon Allah sai kai imani da gefe, sai ka bar gefe. Shi shi kadai, shi yanzu shi Man sanna fil islami sunnatan hasana.
A'a, Ai Alkanawi, ku ne masu zaɓen wani ɓangare cikin manzon Allah. A tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Ku ne masu wannan. Amma ƙarya ne kace in zaɓi wani shashi, amma wannan shine man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha. Wa yanzu misali makon sahabbai da kuka yi a Kano, waye yayi?
Ba wai na manzon Allah.
A'a, makon sahabbai da kuka yi, waye sunnanta wannan a Kano kwanan nan?
Ruwana da wani ba, kaga kana ji.
Waye sunnanto shi? Makon sahabbai waye? Yanzu ai na baka amsa. Duk in ma ka yi rikodin, in ma baka yi rikodin ba, ka kira ni, ka kira ni, yanzu na baka amsa, duniya ta ji.
Kana ji, idan na kawo na tuhume ka, sai mun gama da wannan, kai ma sai ka ce kai ma kaza.
To ai ni yanzu
cikin tattaunawa sai ke tsalle ka tafi wani yawo.
Ba wani yawon da nake zuwa, na baka amsa. Yanzu kai
ka kawo mun hadisin da manzon Allah yake karanta jauhara, tunda ka ce na manzon Allah ai
To idan manzon Allah duk abin da annabi bai yi ba shikenan bai inganta ba?
Oke, yanzu ka janye cewa ai na manzon Allah ai maimaita.
A'a, ai maganan jauhara muke yi. Wancan na kawo maka, ai na manzon Allah ya maimaita. Na kawo maka ita jauharatul, a'a, ita Jauharatul Kamali muke magana. Ai mun gama da wancan, na baka hujja. Na baka hujja akan wannan.
Kalmar abin da kace da Hausa na manzon Allah.
Na baka hujja. Na baka hujja.
Shi kuma sai ya biyo bayan sa ya ƙara maimaitawa ko?
Na baka hujja.
Ai na manzon Allah ya maimaita ko?
Na baka hujja.
Sannan kana ji manzon Allah yana da azkar ɗinsa wallahi na safe da na yamma. Tun lokacin sahabbai, tun kafin a haifi kakan Shehu Tijjani ballantana wani. Manzon Allah yana da azkar ɗinsa a cikin littattafai Bukhari, Muslim, Amalul Yaumi wal Laila na Sheikh na wannan Sheikh na Sheikh Al-Imam An-Nasa'i yana da shi, Amalul Yaumi wal Laila. Akwai azkar na Imam Nawawi, zikiran safe da na yamma, tun kafin Shehu Tijjani ya zo sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi, tabi duk sun yi.
To ai
Haka ba mu da buƙatar wani Shehu Tijjani wai ya zo mana da
idan ka ji abin da Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi yake faɗa, ita ɗariƙa dama ai ba an ce dole bane.
yana nufin Yana nufin nasa.
Barka ji.
Ruwana da wata ɗariƙa.
Ai ba an ce dole bane. Ai daman kai ba ce dole ka shiga ba, amma inna hazihi tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbi sabila. To ai na manzon Allah mu ma muke yi.
Allah kuma ina yi, kuma ba na Shehu Tijjani ai nake ba.
Mu ma na manzon Allah muke ai, istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah, na waye to? Waye zo da su?
Ka kasa kawo inda manzon Allah yayi jauhara.
Waye zo da su?
Kuna manzon Allah kuke.
Waye zo da su? To ni ka kawo min inda manzon Allah, ni ka kawo min inda manzon Allah ya salatin Tunjina wanda Abubakar Gumi yake karantawa.
La tuqra'u jawharatul kamali illa bi taharatil ma'iyya, manzon Allah ne ya shar'anta wannan ko Shehu Tijjani?
Ko ba shi ya shar'anta ba, ko ba shi ya shar'anta ba, ai girmamawa da salatin Annabi Muhammad.
Ana ganin manzon Allah, waye ai ya faɗi wannan abu? Cewa in an karanta su bakwai manzon Allah yana zuwa wajen, waye ya faɗi?
Annabi ne ya faɗa.
Manzon Allah A wani waje?
Shi ya faɗa. Ya ce manzala Sallallahu alaihi manzala sallallahu yana cewa zayyinu majalisakum, ma zukirtu fi majlisin illa kuntu hadiran fi zalikal majlisi, fa zayyinu majalisakum bi kasrati salati alayya, fa inna salatakum alayya nurun lakum yawmal qiyamah.
A wani waje manzon Allah ya faɗa? Wannan hadisi ka inganta mun shi a hanya na jarhi da ta'adili. Wa iyazu billahi, ga manzon Allah yana cewa Allah ya sanya mala'iku masu kewayawa suna isan masa da salatin al'ummarsa gare shi, ka ce kai yana zuwa wajen.
To yanzu kana nufin cewa ba ambatan Annabi?
Yanzu wannan
Saurara, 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 saurara. Kana nufin cewa in an ambaci manzo Allah, manzo Allah baya wurin?
Shara kuke ɗebowa, wallahi shara kuke ɗebowa.
To manzon Allah sallallahu alaihi sannan da kai magana akan gani, Sannan da kai magana akan gani, saurara mana, saurara.
Waye to ya inganta shi?
Kai wai daga an kawo maka hujja sai ka kauce kai wani wuri. Ka ce babu, na kawo maka.
Inganta shi. A'a, ba wai kauce ai nake ba. Ya za ka kawo mun hujja? Ai baka kawo ai hujja ba. Kafin hujja a kiraye ta hujja sai ta tsallake sharuɗa biyu. Subutun dalil sai ya tabbata farko kenan, sannan kuma dalalatu alal hukum. Yanzu tabbatar da wannan hadisi, ina manzon Allah ai ya faɗi, ko ƙarya ne kai wa manzon Allah?
Na fi ƙarfin na ma.
Wani malami ne a yi inganta shi a cikin malaman hadisi? Kawo wanda shi ya inganta.
Mu Sufaye mun fi ƙarfin mu ma annabi ƙarya, duk da kuke dangantawa ga Imam Suyuti, kuna cewa sharruhum sufiya, kuna danganta magana. To ku kanku Imam Suyuti ai kun zage shi. Ai ku kanku kun zage Imam Suyuti.
Bai faɗa ba kenan.
Saboda Imam Suyuti Yayi littafi at-ta'zimu.
wannan maganar ya faɗe ta ko bai faɗe ta ba?
To, abin da ya magana akan Imamun Nawawi, ya yi magana akan hadisin cewa ya kawo sharhi mai tsawo akan hadisin. Ga Imamun Nawawi kwata-kwata da ya zo ko kalma ɗaya bai sharhinta a cikin hadisin ba, kawai ya shiga cikin wani karatu na daban. Saboda haka ha'incinku ya bayyana ga mutane. Barka jin gaya maka, Alkanawi, ilimi na sufiya ba ilimi irin naku ba ne. Ka duba wannan littafi, sunan shi Nurul Kamali fi Mashhadin Rijali na Sheikh Hassan Dim. Kashi Nurul Kamali fi Mashhadin Rijali. Mu sufaye muna da lahaja, kamar yadda na gaya maka, muna da yare. Ba ma mu ba, likita suna da yaren su. Yanzu likita sai ya maka rubutu, in ba dan uwan shi likita ba, gashi turanci ne amma ba za ka gane ba. Su yi yare ma ba za ka gane ba. Yan kasuwa suna da yaren su, yan kasuwa a gaban sai da kai. Hakan nan za ka samu, na gaya maka kwanaki da ka kira ni muna magana, ce lokacin da 'yan fim ɗin shirin 'yan fim ɗin Hausa suka yi wani fim da muka mayar masa da martani, wanda na mata shi Tijjani Asasi raddi da nasiha akan bai kamata wannan fim ɗin a ambaci waɗannan mutane guda biyu, ɗaya sunan Shehu Tijjani, ɗaya sunan Shehu Ibrahim, da mummunan siffa ba. Na ce da na kalla fim ɗin, na ji 'yan fim suna yin wani irin yare. To wannan yaren sai na kaddara cewa watakila su ma 'yan fim suna da irin nasu yaren ne. Gashi Hausa ne amma za ka rasa me ake fahimta. To sai na kaddara shi cewa su ma 'yan fim suna da yare kenan da suke magana da shi, wanda ba irin ordinary Hausa ba haka. To su baye ma suna da yare. Yanzu misali, Sheikh Hassan Bin ya fassara mana hadisin da Sheikh Ibrahim ya yi wata huɗuba ranar Juma'a a cikin watan azumi, watan Ramadana. Sheikh Ibrahim na ba almajiransa umarni cewa sumu li ru'yatihi, hadisin manzon Allah, wa afqiru li ru'yatihi, fa in gumma alaikum fa akhmilu iddata. Annabi ya ce ku yi azumi in kun ga wata, sannan ku aje ruwa, ku sha ruwa in kun ga wata. In ya ciki, in ya shige kun kasa ganin wata, to ku yi 30. To da ya zo Sheikh Hassan Dim sai ya ce abin da ake nufi da asaumu a nan shine alfana'u. Alfana'u shine asaumu. Ya ce abin da ake nufi da alfitru shi kuma albaka'u. Abin da ake nufi ar-ru'ya, ya ce ashuhudu. To kaga wannan wani yare ne in ka karanta kai ba za ka iya ganewa ba, sai ka ji wajen ma'abota abin za su yi maka bayani. Sannan ya ƙara cewa har ila yau a wata lahaja kuma an ce asaumu ana nufin aljalala, alfitiru ana nufin aljamala. To tunda kaga daman wahala za a sha, jalala ne. Shi kuma shan ruwa kaga kamala, jamala ne. To saboda ka koma makaranta ka yi karatu, Alkanawi. Abin da ba ruwanka ka tsaya iyakan iyawarka. Wala ta kafu ma laysa laka bi ilm. Baka iya koyi ba sai jayayya. Kullum ba shi da aiki sai kirana mu yi jayayya. To ni ba jayayya zan yi da kai ba. Abin da nake buƙata, duk abin da kai na ƙarya ni kuma sai na warware a duniya, sai na warware shi a duniya. Saboda haka ina isar da wannan sako a gare ka da kuma raddi a gare ka, a ki daina yawan yin ƙarya, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wal kaziba, na hana ku ƙarya. Na hana ku yin ƙarya. Ala la'natullahi alal kazibina, Allah ya tsine masu ƙaryatawa, masu ƙarya. Saboda haka ya kamata Alkanawi a koma makaranta. Daga ɗan uwanku Muhammad Al-Mustapha Abdullahi Mai Baro ta Kaduna. Wassalamu alaikum.